الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاءكو قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Babu Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan man ainihin wato Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda muke roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya sa Alkur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ka ba mu ikon bari. Sannan abinda aka ambata a ciki na rahama, Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da shi, na azaba kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsire mu da shi don tsarkin sunayensa. A kafin mu shiga, jiya mun tsaya aya ta 60, za mu tashi aya ta 61. Akwai abubuwa kamar haka. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda muka yi kira cewa al'umma su zaɓe shi, shine ɗan uwa Alhaji Shehu Buba, wanda yake sanata ne ta Bauchi ta Kudu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuma ya ci zaɓe. To ɗaya daga cikin waɗanda suka kara zaɓe da shi, wanda yake wata jam'iyya, bai yadda ba, ya tafi gaban kotu. To yanayin yadda Alhaji Shehu Buba ya fara takararsa da yadda har ya ci zaɓe, kasan akwai gudunmawa daga gurin Allah, kuma addu'o'in da muka kira mutane muka ci su sun yi tasiri. So ko yanzu muna kira zuwa ga mutane cewa muna buƙatar da Allah su saka shi ɗan uwa Alhaji Shehu Buba, ko kotu aka tafi yanzu, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ikon yin nasara. Sannan kuma Allah ya riko da hannunsa ta hanyar wannan kujeran, Allah ya sa ya zama zakaran gwajin dafi, ta yadda mutum ne da yake da alaƙa da addini da kuma ainihin wato masu addini. Muna buƙatar wannan addu'ar a gurin 'yan uwa musulmai, musamman cikin wannan wata na Ramadana, ga duk wanda ya ji wannan saƙo ainihin wato namu. Abu na biyu bayan wannan, sai maganar ƙidaya da ake maganan cewa za a yi, wato sanso kenan. A nan gurin ina ganin watakila wasu 'yan uwa sukan ji jita-jita tana yawo, ana cewa idan lokacin ƙidaya yi, in an zo da fom na lissafin da za a yi, wai za a sa su Kiristoci an haɗe duka guda ɗaya, mu kuma musulmi an rarraba, an sa Tijjaniya, Ƙadiriya, Izalar ma ta Kaduna da ta Jos da Ahmadiyya da waye, sannan an samu Muslim. So in an zo za a tambaye ka a ina kake, don a rage adadin musulmi. To kun san Allah abin da ya ce: wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To sai na kira wani dan uwa wanda yanzu haka ya tafi wato tafsiri wata local government, mahaddacin Alkur'ani ne, sannan yana aiki a wannan ɓangaren. Sai na tambaye shi, lala menene gaskiyar abin da ya faru? To shine sai mun bayanin hakikanin abin da wato yake tafiya a wannan janibin.
Ba kamar yadda su mutane suke wato bazawa ba. So yana da kyau mutane su yi haƙuri su ɗan ji koda kaɗan daga cikin wato tattaunawar da muka yi da shi.
Insha Allah. Yes. Babu wannan cases nan, babu komi nan insha Allah. Ai
Na ce a wani labari ne aka zo mana da shi, na ce to na san tun da kai kana da alaka da ma'aikatar.
To.
Maganan ƙidaya da ake yi.
Eh.
Ina maganan cewa wai an kullawa musulmai makirci wai wajen sa religion, wai sai aka sa Izala, ɗariƙa, a Islam, Shi'a, Ahmadiyya.
Wato abin da ke faruwa, irin wannan bayanin gara da za a nemi dan ofis gaskiya a tambaye shi, alhamdulillah.
Yawwa, shi yasa aiki kai ba kana aiki da su wani?
A ni controller ne, ba ma aiki ba, controller ne ke na local government guda su kutum.
To.
Na yi training tun na farko, tun wanda aka fara tun 2014 har bisa ga yau, kai har ƙarshe har aka yi trial census. Abin da ake ce ma trial census, shirye-shirye ma a gwada questionnaire din a gani shin yaya za ta yi aiki. To har shi bai kamata in yi ba, amma ni kuma saboda kwankwanto ire-iren wannan maganar na shiga ciki, kuma an ɗauke ni, kuma na yi aiki, kuma cikin Yawuri ma na yi ta. Amma ina tabbatar maka, akramakumullahu, babu abin da question ko ɗaya wanda ke da alaka da addini ko ƙungiya, babu shi. Ko ma ka ce kai musulmi ne, ka ce ni kirista ni musulmi, babu shi ma cikin questionnaire din, babu. Babu wannan, balle a ce wai Izala ko ɗariƙa ko Tijjaniya ko Ƙadiriya, babu shi, ba gaskiya ba ne. Ni na yi practical, na gani tun daga farko har ƙarshe. Mun yi training Katsina, mun yi Daura, mun yi Kebbi, mun yi Sokoto, mun yi ina, har muka zo Yawo da aka kai ga ai practical. Try census ake ce mishi. Wallahi tallahi, akramakumullahu, babu shi. Ni abin da na so su hukumar ƙidaya namu su yi, da sun samo waɗanda za su yi magana on their behalf a watsa a yada ma duniya wanda suke da alaka da addini, cewa ga yadda abin yake. To galibin mutane sai dai aka yi printing abubuwa, sai dai an kashe wai gashi ana yada. Na ce to su ya kamata su kare da kansu, saboda mutum ya zo ya yi to magana, gwamnati ba ta sa shi ba, ya yi katsalanda. Amma babu shi wallahi.
A matsayin kuna, amma wannan maganan ƙarya ne, babu ita.
Babu ita, aka rama kuma Allah, ƙarya ne, babu ita wallahi, babu ita. Ni dai ban ganta ba, kuma babu ita. Kuma questionnaire na ce maka na bi ta, akwai question sun yi 100 ciki. In ko question za su yi 100, 66 ne asali, amma suna da reshe ne. Babu shi, babu shi, babu, babu wallahi.
A'a, tun da kai kana cikin system din, ai kaga dole ka sani, dan mu ana ce mana wai an buga form ma a haka.
To ba gaskiya ba ne, babu shi. Questionnaire ce ake bugawa. Yanzu haka wayar da kake magana da ni riƙe da ita nake, tana da wannan app ɗin ciki, kuma babu wannan tambaya ciki ko kusa ba, ba ma maganan ko kusa babu shi.
To idan an zo wajen kidayan, ya za a gane wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne?
Ai ga ka'ida ita kidaya ba maganan musulmi ake yi ba, kamar misali a ce za a kira musulmi ko kiristan da ba. Su kidaya kawai al'umma ce ake son a kidaya ta ƙasa, mutum nawa ne, local government mutum nawa ne, tunda ai za a ƙara faɗi ne na ƙasashe, ba maganan su ba shigowa da addini suka yi ba.
Asali abun yana da alaka da ƙasa ne, bai da alaka da wai a ƙirga dan a gane da musulmi da wanda ba musulmi ba waye ya fi yawa a ƙasa.
In bai da alaka da shi, social development ne. Yanzu ina cikin local government din Bagudo ce, nan nake tafsiri can ƙarshe tsaga kamar na faɗa maka. To yanzu local government din Bagudo cikin Kebbi, da ita da Danko Wasagu inda nake aiki, su suka fi girma. Ya kamata a ce a raba su saboda al'ummar ta ƙara samun faɗi da kuma allocation. To duk irin wanda shi ne gaban su, ba maganan wai addini ba ne a ga musulmi nawa ne, kiristoci ne.
Za a kira shi a matsayin ɗan ina za a kira shi?
Yanzu misali inyamurin da ke rayuwa yanzu a garin Sokoto ko Zamfara ko nan Gusau, idan za a ƙirga shi a matsayin dan wace jiha za a ƙirga shi?
Idan yana Kebbi, za a kidaya shi ne a matsayin ɗan Kebbi, ba ɗan abin gaba, ɗan Anambra ba ko ɗan Akwa Ibom ba, tunda nan yake zaune. Don haka nan zai kara dawa, saboda abin da ake ce mishi de facto, sai an ganka ɗan ina kake.
Amma ana iya tambayan shi wata jiha yake, daga wata jiha ya hito. In ya ce shi asalin ɗan Adamawa ne, to shi kenan za a sa shi asalin Adamawa, amma nan za a kidaya shi a matsayin ɗan cikin Kebbi, ba a cikin Adamawa ba, amma dai asalin jiha shi kan za a hito da ita ɗan Adamawa, ɗan Adamawa ne ko ɗan Akwa Ibom.
Asalin jihar da ya fito ga ta, amma yanzu a lissafi ga
Ga inda ya rayuwa.
Amma yana lissafi na cikin Kebbi yake, yawwa, nan za a kidaya shi.
inda yake rayuwa. Na gane.
Insha Allah.
Allah ya sa. To, na nemo wannan bayanin ne saboda kar a je a saka mutane cikin rudu. Asali abin kamar yadda ya bayani ba shi da alaƙa da addini, wa inna ma yana da alaƙa da ƙasa ne. Kuma za ka ga ita gwamnati ya kamata ta ci gaba da ɗaukar mataki, abin da duk ba na addini ba ne to kar a addinantar da shi ya koma na addini, don abu in addini ya shiga a Najeriya to warware shi kuma yana da wahala gaskiya. A wannan kenan. Sannan da akwai hukuma da take aiki wajen wayarwa da mutane kai kafin a yi abu da aka kafa. Kamar yanzu hukumar ta ma daina aiki gaba ɗaya ko? Mai sunan hukuma ma? Lowa ko? Ta daina gaba ɗaya. Tana yi? To ai aikinsu ne in za a yi irin wannan a barbaza labari ko ina a wayarwa da mutane kai. Ba daidai ba ne su dinga bari a zo a baza ruɗu, ruɗin da zai kai ga watakila addini ya shiga rigima ta biyo baya. Ba daidai ba ne. So wannan shine abu na biyu akan wannan. Da haka mutane wanda suke yada wancan, tunda mun tambayi masana abun wanda yana aiki ƙarƙashin abin yanzu ya yi mana cikakken bayani, a ji tsoron Allah a daina yaɗa wannan labari, ba gaskiya ba ne. Allah ya sa mu dace. Eh? Eh. Babu haka ya faɗa. Yawa kai ma ka yi, to kaga wa shahida shahidun min ahli hakenan ko kuwa? To ka gani, Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alheri. To kara zo a dinga baza mutane. Ka san addinin mu yana da ƙa'ida, ko kuna kin mutane baka kin musu adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'ana qawmin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa. Saboda haka wannan shine bambanci tsakanin addinin musulunci da addinin da ba na musulunci ba. A sai gudunmawa da muka nema wacce za a tallafa ma iyalan gidan Gwani Lukman. Yanzu dai haka muna da adadi na mutum 8, 9, 10, 11 a 12 da suka saka kuɗi wanda ya kai naira 158,000. Sannan kuma akwai naira 10,000 kamar yadda na faɗa jiya wacce ‘yar uwa ta aiko ta hannuna, ban riga na tura musu ba. Zai zama naira 167,000 kenan abinda muka samu a matsayin gudunmawa. Sannan za mu ci gaba da faɗa yau ɗin nan cewa lallai muna buƙatar gudunmawa. Allah kuma ya sa mutane su taimaka yadda ya kamata. A akawun ɗin da za a aiko da gudunmawa a 10176011730, ma'ana 1017 6017 sai kuma 30. Allah kuma ya ba da ikon mutane su taimaka. Sai wata nukta wacce take muhimmiya. Ɗaya daga cikin malamai ya faɗi wata magana wacce maganan naga tana tada ƙura a duniyar social media. To kun san ba a daɗe da gama siyasa ba ta hanyar zaɓe. To wani yana da matsala da wani ko wasu, yanzu nan sai su tunzuro gwamnati a kanka, sai su ce to gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki a kanka. To zan saka maganan kuma zan ba da amsa, sannan kuma su kansu masu karantarwa zan ba su shawara. Idan kana magana yanzu kamar yadda na faɗa na ce a social media 80% na wanda ke bibiyar social media ba su da alaƙa da karatu. Kai balma wasu fa bayyana social media nan ne fa suke ɗan sauraron wani abu na addini. Bayyana social media nan ne ma suke ƙoƙarin su koyi wani abu na addini. So dole sai kana la'akari da cewa al'umman nan jahilai sun fi yawa a cikinta sama da masu karatu. Dole malamai sai sun kiyaye wannan. So akwai kalmar da yake asalinta ko daidai ne, ta kauce ma amfani da irin wa'annan alfaz ɗin Zai fi sama da mai wa'azi a ce an ji shi yana amfani da irin waɗannan alfaz ɗin. Dan bai kamata ba kullum ka ba maƙiyinka dama wajen amfani da kalmomi guda biyu, ɗaya ta ɗauki ma'ana mai kyau, ɗaya mara kyau, ya dawo ya amfani da ɗayan a kanka. Idan har sahabbai za su zo suna isti'imalin kalmar ra'ina tare da cewa asalin kalmar tana da kyau, amma lokacin da ya zamanto tana iya ɗaukar fuska mai kyau da mara kyau, Allah ya hana su, ya ce kada su yi. Wannan su ne mafi alherin al'umma bayan annabin wannan al'ummar. To dole duk wani mai karantarwa ya sani cewa in ya zo zai yi amfani da kalma, in za ta ɗauki ma'ana guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, to ya dinga kauce ma ya yi amfani da kalmar da ba yadda za a iya juya ta, dole a batta mai kyau yake nufi. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Bari in kunna maganar mutane su ji ta cikakkiyar ta, sannan sai in biyo da amsa bayan wannan maganar wanda Malam Idris Abdulaziz shi wannan magana din. Bari mu ji me yake cewa.
Qad aflaha almu'minu, ku mai taimakonsa mai fita haƙin dukiyoyinku. Wa tasimu billah, ku riƙe ya igiyan Allah, ku riƙe Allah. Duk wanda yake son ya riƙu mai taimakonsa mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙe Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majidincin ku, shine waliyin ku. An gane kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majidinci, mu kan madalla da shi. Kuma wani iman nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu.
Ba caji. Ba wanda yake da faban a nan? Ok, a sa shi a can. Tana da zo? A kaka damu. Sound ɗin zai ajiye shi nan. Kashe shi kunna. To.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Ƙarewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a ji a fassara magana ta. La ilaha illallah. Kun ce bai son taimakon mu, madalla da shi. Kuma wani iman nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimako.
To kun ji abin da ya faɗa, sai ce ba ma son taimakon Inyasi ko ba ma son taimakon Tijjani, ba sa son taimakon Shehu Abdulkadir Jilani, ba sa son na Shehu Usmanu. To sai Malam Idris ya ce na manzan Allah ma ba ma so. An fahimta? To ba iya nan maganar take ba. To a irin wannan mawqifin, yayin da al'umma take cikin irin wannan yanayin, yana buƙatar sanda zai ba da misali ya zamanto in magana ta shafi ma'aiki ka san me za ka faɗa a kai, ko ba gaskiya ba? To ba nan iya maganar ta tsaya ba, bari mu ji.
Ƙarewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a ji a fassara magana ta. La ilaha illallah. Kun ce bai son taimakon manzon Allah. To nawa kake so na Allah? Manzon Allah shi da kansa ce wa idza sa'alta fas'alillah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe shi ba. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In da ka nemi gudumawa, agaji, ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako, ba manzon Allah a ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su ƴan bid'a gani suke wani abun gwani ne a cewa ana neman taimakon manzon Allah. A'a, manzon Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar.
Allah ya sa mutane na ji. Ana ji kuwa? An ji abin da ya faɗa. Mahallin da yake magana mahalli ne na neman taimako cikin abin da ba wanda yake da ikon yi saiwa. Shi yasa sai ya kawo hadisin wa idza sa'alta, in za ka ne tambaya ka tambayi Allah, in za ka nemi taimako ka nemi taimakon wa. Har ya kawo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda iyyaka maf'ulun bihi muqaddam ne.
A wajen malaman balaga kuma sun ce taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidul hasar, dan ya nuna a wannan gurin haƙƙi ne na Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai. So saka da cewa ko manzan Allah ba ma neman taimakon shi, sannan sai ya tafi gaba ya bayani. To irin wannan al'ummar da take da zunzurutun jahilai, sannan ga kuma wasu sun riga sun sa mana riga ta cewa mu makiya manzan Allah ne. To dole in za ka yi magana sai ka kiyaye me za ka dinga faɗa. Tunda yanzu kaga su da suka tashi iya abin da suka datse kawai sun ce ya ce ba sa son taimakon manzan Allah. Kaga dukkan wanda ya ga wani musulmi yana cewa bai son taimakon manzan Allah, kaga dole ya dora hannu a inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la haula wala quwwata illa billah. Amma bari mu ji ƙarashin.
Allah saka mu alheri. Amma maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, a nan kuma zai taimaka mana.
Wanda ya ce manzan Allah ya zo mana da addini, Allah ya saka masa da alheri, ta yadda wanda ya ɗauki kuɗi kawai ya baka ai ya taimaka maka ko? To ballantana wanda ya zo da addini da alherin da babu kamar sa a duniya, da hanyar da ɗan adam zai zauna lafiya, ai babu alheri da taimako da gudunmawa sama da wannan. Sama shin ana neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne a lokacin da yake da rai, ko kuwa har yanzu da annabi ya koma zuwa ga Allah ana neman taimakon shi cikin abin da ba wanda ke yi sai Allah? Kaga a lamarin Allah na Allah ne, ga Allah kaɗai ake bare shi. Ina fata an fahimta. To babban dama alhaddul fasil tsakanin mu da wa'annan mutanen shine akwai haƙƙin Allah na Allah ne. To su kuma babban matsalar su za ku ji ba wai fa maganar annabi ake yi ba fa, akwai wasu mutanen da suke da matsayin da ba wai mutanen ba ma, hotunan su kaɗai ya kai in ka kai musiba ka nemi taimako da hotunan za su cire ka daga cikin bala'i. Ba wai mutanen ba fa, a'a, hotonsu kawai sun kai matsayin da in kana cikin bala'i in ka nemi agaji za su cire ka daga bala'i. Amma bari mu ji ƙarashin abin da yake cewa.
Allah ne wanda ba ce ne taimakon da muke nufi, amma duk wanda ya maka abin alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka na taimaka maka, balle na baka hanyar shiga aljanna na taimaka maka. Amma yanzu dan na ɗauki kuɗi na baka, shine kuma ka shiga musiba ka kira ni. To mai hankali ya gane da aka sa gaba. Haka idan yan bid'a kun je kun yi rudu, ku je da rudun ku. Mai hankali ya san me muke nufi. An gane wannan? Yawa, ci gaba. Amin.
To wannan ita ce maganar da Allah ya sa mutane sun fahimci abin da ake nufi. Kuma wannan maganar da gaske ne, cikin duk abin da babu wanda yake iya yi sai Allah, to kar a nemi taimakon kowa, a nemi taimakon Allah kawai. Wannan ita ce. Yanzu jihar Zamfara ba tana cikin bala'i ba? Wa zai iya yaye bala'i? Annaba na iya yaye wa Zamfara bala'in da take ciki, ko Allah ne zai iya? To mutanen Zamfara yanzu bala'in da jihar Zamfara take ciki suka koma kiran sunan manzon Allah ya zo ya yaye musu bala'in da suke ciki, to sun nemi abu a wajen wanda ba zai iya yi ba. Ko zai iya yi? In kuma kana ganin zai iya, to koma kai ta kiran sunan shi ka ce ya zo. Allah Maɗaukakin sarki cewa yi a gurare da yawa cikin Alƙur'ani da ya zo maganan Annabi Isa cewa wa qala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sai ya ce qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Shi kanshi Annabi Isa in Allah ya nufin ɗaukan mataki a kansa da mamarsa, kai da duk wanda ke doron ƙasa, Allah ya ce waye ya mallaki wani abu da zai hana ni abin da zan yi? Shi yasa ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ke da ikon wannan. So wannan shine kawai shawarar da nake bayarwa, malamai masu karantarwa su yi la'akari da al'umma. Mafi yawancin wanda suke bibiyar social media su ne 80 cikin 100 ba su da alaƙa da ilimi. To ku daina ba da kafar da wasu za su ruɗa mutane ta hanyar maganganun da suke su ƙara bazama mutane daji, su kore su daga ainihin wato karanta waku. In har kamar yadda na faɗa, matsayin sahabbai Allah na iya hana su amfani da kalma guda biyu, ɗaya dukkan su masu kyau ne, amma ɗaya ana iya ɗaukar ta ta ba da ma'ana mara kyau. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna To dole mai karantarwa ya yi takaɗanɗan. Wayannan mutanen, lokacin da na ɗauka ina karantarwa zuwa yanzu, da rigimar da muke da kowace ƙungiya, ba wanda ban taɓa ba wallahi. Inda a ce ina sakin bakina ina irin wayannan maganganun, to da yanzu kaga an daddatso nan, an daddatso nan, an haɗa, an ce to ya ce kaza, ku bar ku saurara ku ji, la ilaha illallah. To tunda na san akwai matsiyatan da suke bibiya ta, jiran kawai suke in yi tuntuɓe su zo su yi haɗe-haɗe. Har yanzu na ƙi ba su wannan damar, kuma ba zan ba su ba insha Allah. To yanzu kun ji wannan, to bari mu ba ku misali daga cikin misalai guda biyu akan irin wannan. Bari ku ji fadar begi. Sannan daga ƙarshe zan ba shi Bala Ƙaura shawara, tunda shi ne gwamna na Bauchi, kuma shi ya ci zaɓe. To kada ya ga cewa yana da saɓani na siyasa da Malam Idris Abdulaziz, don yanzu sun fara kiraye-kiraye, tunda ya ci ba a neman taimakon annabi, to a rufe masallacinsa kawai, la ilaha illallah, a hana shi karantarwa, a hana shi kaza. Amma bari mu saka ku ji wa'annan maganganun da ya yi, kaɗan daga ciki, ba duka ba, sai ku ji wanne ne ya fi hatsari. Kuma sun fito suna magana akan irin wa'annan maganganun. Bari ku ji maganar da yake faɗa a nan gurin.
Wani kuwa don ni duk gwagwarmayar da na sha ma a duniya da bala'i da menene, ni akan Shehu Ibrahim na sha. Wani kuwa.
Kun ji duk gwagwarmaya da bala'i da wahalar da ya sha a duniya, akan waye sha? Ɗaya kenan. To bari ku ji abin da yake.
Aka yi gasar nan, ana ganin ni ne sha'iri a garin wanda ya fi kowa haske. To sai aka zo aka ce a yi waƙa tsakanin haifar annabi zuwa annabta. To sai aka gaya min kamar ran Juma'a za a zo, sai aka gaya min ran Alhamis. Saboda haka ne ƙoƙari na je da aka yi waƙar, sai na zama ni ne na zo na bakwai, ba fa na ɗaya ba kan ƙwallon na bakwai na zo. Sai aka nuna to ai kun ji ba, ai mun gaya muku wannan fadar bege din ba mawaƙin annabi ba ne, ba mawaƙin annabi ba ne. Saboda haka shi mawaƙin Shehu ne, da waƙar Shehu Ibrahim ce ko ta Halifa Muhammadu Sanusi ko ta Shehu Tijjani, shi ne zai na ɗaya. Wallahi ina jin zafin maganar nan, sai na zo gaban hoton Shehu a ɗaki na, na ce Shehu, in dai ƙaunar da nake maka dan manzon Allah ne, Shehu Ibrahim ta haske a harshe na wanda har a naɗe garin mu dai in yi magana akan annabi ba a isa a ƙara wata akai ba.
Kun ji waƙa aka yi, ya samu matsala a karan farko. A karo na biyu da yana da buƙata, gaban hoton Shehu Ibrahim ya zo ya faɗi, ya ce yana roƙon shi Ibrahim ya sa haske a harshen shi. Ba fa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan mutumin da ya mutu yanzu, tare da irin waɗannan alfatsin da ya yi, cewa ma suke an gan shi aljanna. Saboda haka rigima ce da take babba, in ba karatu kake yi ba, ba za ka sani ba. Ana zo da littafin shi Ibrahim in yasfi riyadut tafsir. Wannan aƙidar da suka yi ta musawa cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Bara kafin in zo tafsiri nan, na yi program a kanta gurare daban-daban. Na kawo cewa ƙarya suke yi. Ba yanzu ina faɗa kuma na san zai shiga social media ko ni babu wanda ya isa ya gaba da gaba da ni ya ce wai wannan aƙidar ta maganan kowa Allah ne ba shi Ibrahim ba ne ya karantar da ita. Babu. Saboda na kawo cewa ya fi guri 15 cikin firiya da tafsir wanda ya tabbatar da aƙidar kowa Allah ne. Kuma ga tafsirin a hannunmu. Da suka ga ba za su iya min raddi ba, abin da kawai suka yi baran cewa suka yi shiru ba sai an yi magana ba. Kuma wanda ya magana. Saboda haka magana ce babba, in baka santa ba baka santa ba kawai. Shikenan kawai. In baka da alaka da karatu baka da alaka da ita. Shikenan kawai. Saboda haka sai aka zo yanzu ana wa'annan ainihin wato a al'amura. Wannan kunji na ɗaya kenan. To amma kaga ba sa magana akan wannan kwabar. Shi yasa zaka ga suna lallika hotunan a gidaje da motoci da mashina, saboda itikadin cewa hoton yana janyo amfani, yana tunkuɗewa, yana tunkuɗe cuta. To wanda yake da wannan aƙidar ai kaga yana buƙatar a masa sabis da garan bawul da hamma da gyaran kafureto wallahi. Ka gani? To wannan na ɗaya kenan, kaɗan daga ciki kenan wannan. Inda za a ce wataƙila yanzu kwanan nan banda wannan na ga wani, ai na faɗa muku a nan, na ga guntu sannan na ga karatun cikakki yana maganan cewa ana ganin Allah. Da na fara bibiyar tafsirinsa Da na fara bibiyar tafsirinsa, abin da yake cewa da ya zo fassara fasamma wajhullah, cewa duk inda ka kalla, gabas ko yamma ko kudu ko arewa, a nan zatin Allah yake. Yana nan muna da shi. Wadda haka matsala ce da take in baka santa ba, baka santa ba kawai. Nan jiya mun zo mun faɗa ƙarƙashin nan, wallahu alam bima kanu yaktumu, nace sanin abin da ke cikin ƙirji sifa ce ta Allah. Amma kun san mutanen na akwai masu maganin cewa shi Ibrahim ya san abin da ke cikin kirazan mutane. In ya sani, Allah ya sani, mai bambancin shi da Allah? Ba magana nake baka ta labari ba, magana ce ina da hotunan su na bidiyo mai sauti suna ikirarin wannan aƙida cewa ya san abin da ke cikin kirazan mutane. Amma duk wannan ba sa ganin shi a matsayin ya kamata wanda ya je kaza ɗin nan shi ma a ɗauki mataki a kansa. A'a, in dai wane ne ya faɗa, in dai kuma ya faɗi darajar wane, shi kenan, wannan ba matsala ba ne. To bari mu ji wannan kenan, na ɗaya kenan. Bari mu ji kuma wannan. A cikin wannan yake faɗa cewa sai da ya shekara ɗaya saboda baitukan da ya rubuta annabi ya shiga kalwa. In ya shiga kalwa shekara ɗaya, ku tambaya, yana zuwa sallar jami'i, yana zuwa sallar juma'a? To a ciki ne yake cewa ya yi mafarki, amma ya ce a ru'uye ne suna tare da Shehu Ibrahim. A ru'uya suna tare da Shehu Ibrahim. A cikin baitukan da iwa manzan Allah har yana cewa ya Rasulallahi, kai ne masanin Allah tun Allah ba shi da suna Allahu. A ciki ko da duk wannan abin shi kenan, amma ya ce a ru'uye ne. To ba mu sani ba, a ru'uye din da suka haɗu da Shehu Ibrahim ɗin har ya ce annabi shine masanin Allah tun Allah ba shi da suna Allahu, mu sani ba. To wannan kenan. To bari mu dawo su fa, bari ku ji wannan maganan ta cewa an raba da annabi. Billahi allazi la ilaha illahu, ba wai maganar annabi bace ta dame su, ba ita bace. Kawai suna rabawa ne da annabi dan biyan buƙatar kasuwarsu. Amma bari ku ji nan gurin maganar da shi fara da bige yake faɗa.
Kai takwas ba.
Ba kai takwas ba ko?
Muna ta shida ne.
Ta shida yanzu ko?
Eh. Wato ita labbaika, tun da yanzu ka zagayo nan, zan amsa maka waccan tambayar da ka yi a baya.
Na kai ka inda baka son zaki.
Wato ka yi min aikin jarida sosai kenan. Ita labbaika kasida ce wata ko ina tafi a mota yawanci ita ce na fi kamawa a bakina. Kuma kasida ce wacce take girgiza duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kasida ce wacce la fahara ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda za ka yi ta yana wajen, ko a ina za ka yi ta yana.
Kun ji waƙar shi ne labbaika rasulullahi, wai annabi ne ya ce duk inda za ka ji waƙar annabi yana gurin. Za fa karanta ƙur'ani annabi bai zo ba, amma ga wata ƙasida da fadar bege, wai ma'aiki ne ice duk inda kake in dai ana waƙar annabi yana gurin. A daidai lokacin da Allah ya ce wa annabi wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da annabi waƙa ba, waƙa ba ta ma dace da matsayin manzon Allah ba. In huwa illa me to zikirin da Allah ya ce shine dace da annabi. An karanta Qur'ani annabi bai zo ba, amma ga wata waƙa da an fara sata sai manzon Allah ya zo gurin. Saboda haka wannan shine, bari mu ci gaba da ji mu ji me yake ce.
Ko kai kaɗai za ka yi wannan, haka ya tabbata. Kuma ba na yin ta a ko a ina ina jin zuwan manzan Allah, don da zan shige ta zan ji zuwan manzan Allah gurin. Eh, akwai alamu da nake ji a gurin, lalle manzan Allah yana wajen. To a ita abin da ya sa na yi ta haka.
Kun ji waƙa ce ta bakin ƙala rawi, ya ce Allah ya tsine wanda yawan annaba ƙarya. Ƙala rawi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Kuma ƙur'ani ya ce ƙutilal kharrasuna, ko kuwa? To kun ji wannan waƙar matsayin ta labbaika rasulullahi. Naka ko cikin Ramadan ɗin nan za a zo a yi tafsirin Ƙur'ani a watsi annabi bai zo ba, amma da ka koma gefe ka sa labbaika rasulullahi za ka ji ma'aikin Allah yana zo. To sai ka je ka yi kiyasi ka gani annabi ne zai zo in ana waƙa ko shaiɗanin aljani ne. Sai ka je ka yi lissafi sai ka gani. Saboda haka kakku ɗauka cewa wai kasuwa ce ta annabi, a wata buƙata ce kawai. Sannan ai su sun san mu, mun san su, ai sun sani ai.
Saboda haka akwai dai wanda ake iya gittawa, amma ba mu ba gaskiya. Su sun san mu, mun san su ai. Saboda haka ba magana ba ce ta a maganar abin da ya shafi wai ka ɗauka cewa wai ai suna wannan kariyar ne saboda sun damu da janibin ma'aiki. Maganganun da muka tara yanzu na rashin tarbiyya da rashin ladabi wanda suke faɗa a janibin manzan Allah, da mutanenmu ne wani ya kwatanta irin wannan kalmar, da duk sai sun yi hukunci a kama mutum ne zai zo ya ce idan ga shehinka ga annabinka ga annabi, idan annabi ya kira shehi ya kira, in ka karɓa kiran shehi, in ka karɓa kiran annabi ka ƙi ansa kiran shehi, daga ranar an cire ka daga cikin halara. Sai ya ce maka saboda ai shehin kake gabanka ba annabin ba. Haka ba za ka ji mutum ya faɗa ba. Eh, amma su duk a gurinsu wannan, in wani ya saki wannan magana duk daidai ne, yana da daman ya sake ta, babu kowane irin ainihin wato mushkila. Allah ya sa mu dace. Wannan na dan ba da ainihin wato misali ne, shawara ne ga ɗaya ɓangaren masu karantarwa, in za su karantar su yi la'akari in karatun su na hawa kan social media, al'umman mu ba kowa take da alaka da karatu ba. To mutanen da ba su da alaka da ilimi suna da haƙƙi mu dinga zaɓen kalmomi masu kyau. Allah da ya ce wa qulu lin nasi husnan wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsanu inna ash-shaytana yanzagu bainahum. To dole mu dinga zaɓar kalmomin da za mu dinga faɗa wajen isarwa da mutane ainihin wato saƙo. Kamar yanzu in same ka ne a ƙofar gida in ma sallama, sai in ce maka wani bayan ka amsa, da Allah ubanka na nan, da Allah da ubanka na nan da mahaifinka na nan duk ba ɗaya ba ne? Me bambancin su? Amma uban ba shi ba ne mahaifin, mahaifin ba shi ba ne uban. Amma a uslubi na zance, dan girman Allah wace kalma ya kamata amfani da ita? Mahaifi. Duk wanda na sama a ƙofar gida na mai sallama, bayan amsa na ce da Allah wani ubanka na ciki, zai ji abin ya masa wani gingirin gim, to ko dai wani da cin mutunci ya zo ne. Tare da cewa duka kalmomin ma'ana ɗaya suke bayarwa, amma wannan ya dace amfani da ita, wannan bai kamata amfani da ita ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa an gane abin da nake nufi. Wannan shine mu je wata rakathiran minhum. Eh, gwamnati to yawa kira na zuwa ga shi Bala Ƙaura, gwamnan Bauchi a yanzu. Matsala ta karatu kada ya bari, matsala ta karatu kada ya bari wasu su amfani da biyan buƙatar su su shiga rigarsa ta ainihin wato siyasa don biyan buƙatar su. In matsala ta karatu ya batta ta masu karatu ce. In har akwai wani abu da gwamnati za ta yi, to ba amfani da matakin ƙarfi za ta yi ba. Kiran shi ɗaya ɓangaren za a yi da aka ce ka ce kaza, a tattauna da kai me kake nufi kuma ga dalilanka ka kare. Kamar yadda Abdul Jabbar ba a ɗauki mataki a kan shi ba sai da aka kira aka zauna da malamai ko? To haka ya kamata a yi. In bai da hujja to sai a titsiye shi, ko kuwa in an titsiye shi ya kasa kawo hujja ne, to sai a hukunta shi irin hukuncin da aka yi mawa Abdul Jabbar. Haka ya kamata yi. Kuma wallahi da hukumomi tintini sun ɗauki matakin duk wani matsiyaci da ya zo da wata aƙida da ta saba, a titsiye shi sai ya kawo hujja, in babu hujja ya bari. Da ko waɗanda kafin yanzu su buɗe baki su yi magana sai sun shirya. Amma na daga cikin illar demokuraɗiyya an ce kowa yana da ‘yancin ya addinin da ya ga dama. Saboda haka yanzu wannan rediyon in wani ce ita ce Allah ita zai bautawa, to haƙƙi ne kuma a dokar ƙasa a kare rediyon nan kar a taɓa ta. Haka ƙa'idar take, haka dokar take. Sai ya shiga cikin hurumin wani to lokacin ne ake da magana. Da haka ni wannan shine shawarar da nake bayarwa zuwa ga shi zababben gwamnan Bauchi. Allah kuma ya sa saƙon ya kai mai, Allah kuma ya sa ya ji. Amma lokacin da ya shiga rigar siyasa da dan ya biya ma wasu buƙata, kuma buƙatar ta addini ne, wallahi ya tabbatar da shi kuma cewa hanyar karyewarsa kenan ko yanzu ko nesa. Amma wani abu ne hana shi da malam, in za su yi rikicinsu da shi a gefe su yi wanda bai da alaka da addini, abin da yake ba na addini ba kar ya mayar da shi nawa na addini. Wannan shine. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma an ji abin da muka faɗa. Mu je wa tara kathiran minhu.
والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce wa tara kasiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su yusari'una fil ithmi, suna gaugawa cikin kutsawa zunubi, wal udwan da zalunci, wa aklihim as-suhud da cin haram. Allah ya ce labi isa ma kanu ya'maluna, tir da abin da suke aikatawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Alwawu ɗin nan wawu isti'nafin ne, sabon zance da Allah ya fara yi. Harfun ne mabniun ala al-fati la mahalla lahu min al-i'rab. Tara fi'lun madin fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddara ala al-alif li'anna al-alif yata'addaru tahrikuha wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Kathiran shine maf'ulun bihi mansubun. Da haka nan gurin sun ce idan tara da ma'anar ru'ya ce basariya, to tana da buƙatar maf'ulun bihi guda biyu. In ko da ma'anar wato ru'ya ce kalbiya, to shine da haka sai ya zamanto minhum aljar wal majrur shibhu jumla fi mahalli nasbin na'at na kasiran. Yusari'una fil ismi fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Sannan fi'ilin sara'a yusari'u musara'atan wa sira'an shine masdarin sa. Fil ismi al-jar wal majrur al wawu harfu atfin ne, al udwan ma'tufun ne akan abin da ya gabata a baya. Jumla ta tara la mahalla laha ita ce isti'nafiya. Sannan jumla ta yusari'una fi mahalli nasbin hal min kathiran, tunda Allah ya ce fi mahalli kathiran shine maf'ulun bihi, to jumlar da ta biyo baya ko kuma ya zamanto na atisani ne ga ainihin wato a kasiran din da Allah madaukakin sarki ya ainihin wato faɗa. Da haka malamai suka ce ar-ru'ya a nan gurin akan cewa wa tara basariya ai anna halahum fi dalika, halinsu a cikin wannan, bi haythu la yakhfa ala ahadin, ta yadda bai boyuwa ga kuwa, wal khitab li kulli man yasma'u, zance ga duk wanda yake jin su. Ibnu Ashur cikin at-Tahrir wa tanwir ya ce wal ismu shine al mafasid min qawlin wa amalin, urida bihi huna al kadhib, ana nufin ƙarya, kama dalla alaihi qawluhu an qawlihim al ithma wal udwan. Wal udwan ya ce az-zulm wal murad bihi al i'tida'u ala al muslimin in istata'u, ƙetare wuce gona da iri da ta'addanci da ɓanna ga musulmi in dai suka samu dama. Da haka wata kasiran zaka ga da yawa daga cikin mutanen nan da Allah ke magana a cikinsu, zaka ga waɗanda yusari'una fil ismi, suna gaugawa wajen yin ƙarya, wal udwan da wuce gona da iri da ta'addanci akan musulmi, sannan kuma da kuma cin haram ɗin da ko shubha babu, shine wa aklihim as-suhud. Da haka nan gurin wa aklihim as-suhud ataf ne akan abin da ya gabata a baya. As-suhuta a nan wajen maf'ulun bihi ne mansubun, saboda akal masdar ne ya amalu amala fi'ilihi. Malamai sun faɗa cewa kalman yusari'una fil ismi wal udwa, muna sanin cewa ita kalman musara'a shine gaugawa cikin abu, sai dai mafi yawanci kalman musara'a akan yi isti'malin ta wajen aikin alkhairi, kamar yadda ya lissafo annabawa cikin suratul anbiya ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna gaggawa cikin aikin alkhairi. Kishiyar wannan gaggawa a cikin abu shine yin jinkiri. Da haka ake faɗar wannan kuma a cikin sharri mafi yawanci sai amfani da kalman a faɗi kishiyarta. Da haka kana iya ganin sara'a ya zamanto gaggawa ne gurin aikin alkhairi, sannan kana iya ganin sara'a ya zamanto jinkiri ne a wajen abin da ya shafi aikin sharri. To an ambaci kalman musara'a a wannan ayin ne saboda fa'ida cewa wahiya innama Wa hiya annahum kanu yuqaddimuna ala hadhihi almunkarati, kamar yadda kai ka san da an ce maka hayya alal sala, hayya alal fala, za ka yi gaugawa ka ɗauki buta ka je kai alwala ka taho masallaci da sauri ko? Kamar yadda za ka ji an ce ga wani abu ka tafi, kamar yadda za ka ji, to yadda kaga kana gaugawa ka tafi gurin aikin alheri, to su ma haka suke gaugawa wajen aikin sharri. Shi yasa Allah ya ce wa tara kasiran minhum yusari'una fil ismi wal udwan wa aklihim as-suhud. Ma'ana yadda kai ka ɗauki alherin idan kai kamar lada kake da shi a gurin Allah, to su ma haka suke ganin kamar sharrin ma in an yi biya Allah zai. Shi yasa yadda za ka yi sauri wajen aikin alherin, to su ma haka suke sauri gurin aikin ainihin wato sharrin. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, wanda yana daga cikin as-suhud da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa aklihim as-suhud. Suhutu shine duk abin da yayi muni na ta hanyar neman kuɗi. Daga wannan ne sai ya zamanto rashawa ya shiga ciki da cin hanci da makamantan irin wannan. Da haka malamai sun yi magana cewa aklihim as-suhud shine ar-rashwatu fil hukm, cin hanci. Kaga mu yanzu illa man rahima rabbu. Yanzu ba hancin ba, har dan adam din cin ma ake gaba ɗaya. Ko kuwa? Na biyu, rashawa a cikin addini. Dan akwai rashawa ta masu mulki, to shi ma kansa addinin akwai corruption. Akwai malamin da na san an gina masallaci, za a yi interview, yana so a ɗauki ɗansa, sai ya ba waɗanda za su yi interview kuɗi, waɗanda suka zo jarrabawa sai suka kayar da raguwar mutane, sai suka ce ɗan wancan malamin ne ya ci. Yanzu rashawa ta shiga cikin addini ko ba ta shiga ba? Ta shiga. Ana yin wannan. Shi yasa wani lokaci da gangan za a zo a ƙirƙiro formalities a ce za a ɗauki abu kaza, amma sai an zo an interview. Aya ko wani masallaci da aka ce za a ba ni limanci, amma za a interview. Na ce to ayan kun tabbatar da cancanta ta bai cancanta ba ta fuska karatu, ba na buƙata yi. Shikenan. Saboda wani lokaci da gangan wanda za a zaunar da shi a ce ya maka jaraba, shi ya san ƙarya yake, bai iya gogayya da kai a gidan karatu. To wataƙila ko saboda wani kwali da yake ɗauke da shi, to sai amfani da wannan, sai a zo a ce, sai a ce ai an kada wani. Kaga ko ba komai ka ji labari an ce ai wani ya zauna jaraba bai ci ba, to za ka yi ta mamaki, to ya aka yi bai ci ba? Kuma ƙarya ne, shi wanda ya mai jaraba ya san ƙarya yake, in ba dan takarda bai ce zai mai jaraba ta gidan karatu. Ana yin haka. Wannan ya shiga ciki. Saboda haka tun da karatu ya koma kwali, sai al'amura suka lalace. Da karatu shine mutum ya koyi karatu a gaban malamai, karatun da babu wayo babu dabara, in ka iya ka iya, ka in baka iya ba baka iya ba. To shikenan sai karatu ya koma kwalaye. Shikenan wa kam qadara aina unasan min dakatirina. Sannan na uku shine riba. Wa tara kaseeran minhum yusari'una fil ismi wal udwan wa aklihim as-suhud. Duk duniya kuma ba wanda ya kai bai yahuda cin riba. Allah shi yasa wani gurin ya ce wa akhadhihim riba wa qad Nuhu anhu. Ga karɓar riba da suke kuma an hana su, an ce kada su. To da ƙarfin bala'i mu ma sun zo sun ƙaƙaba mana kowa su ya zama maciyin riba. Abinda suka yi mana kenan yanzu. Abinda suka yi mana kenan. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan, ya ce ga cin riba da suke, to duka wa'annan guda uku sun tabbata ana yi. Shi dama maganan cin hanci haddis wala haraj, wanda yana daga cikin abin da ya taimaka gurin lalacewar ƙasar nan, corruption. Ko kuwa? Ko kuwa? Saboda haka duk wanda baka yi tsammanin yana ɗan gurgura ba, shi ma yana gurgura. In ka ji an ce an kama wani da wani abu, to tashi ce ta fito, ta ragowar dabara suka iya yi ne ba ta fito ba ne. Ko kuwa? Amma ana gurgura. Kuma ga annabi ya ce la'anallahu rashi wal murtashi, Allah ya tsine mu wanda ya bayar da wanda ya karɓa. To gashi nan al'amura. To shi yasa Daga cikin hanyar da za a yi a zauna lafiya, idan alkali ne a kotu ko ɗan sanda, in ana so a samu abin nan ya zama yana da cikakken tsaron da duk lokacin da gaskiya ta zo, duk wanda ya hukunta babu abin da zai biyo ba. Amma sau nawa a Najeriya alkali yi hukunci ga wani mara gaskiya da rashin gaskiyarsa ta tabbata, bayan ya koma gida aka bi shi aka kashe shi? Yana faruwa ko bai faruwa? Sau nawa ɗan jami'in tsaro, sawa'un ko a soja ko a 'yan sanda ko a ina ne, wani zai tsaya wa gaskiya cewa sai an yi kaza, sai ya koma gida sai a bi shi a ji a kashe shi? Ya sha faruwa ko bai sha faruwa? Yanzu ina maganan Gudaji Kazaure? Eh, ta sha ruwa. Nan muka zo muka yi ta haƙilo lokacin da mu kaɗai muka yi ta ƙaraji cewa mutumin nan fa maganan nan da yake faɗa a duba ta. Ku duba ku gani, da suka tashi mai tsiya, hatta kujerar shi ma sai da suka kayar da shi. Eh, to yanzu dan Allah gobe wani ya samu wata kwana da zai gurguru wani abu, waye zai tsaya yana rigima saboda ku? Eh, bayan mutum ga bala'i yana kallo, har sai da ya zo kamar zai zare, yana faɗan alat, yana cewa kuɗi na sauka dididim dididim. Eh, amma haka aka ƙyale shi. Wanda muka yi ta magana a ƙasan nan cewa a duba abin da bawan Allah nan yake faɗa, in tsararru ne. Aka zo aka kawo maganan cashless policy ko? To tun da 'yan Najeriya suka bazama aka tafi neman cash, shikenan wallahi kowa sai manta da maganan Kazaure. Har aka zo zaɓe aka kada shi a kujerar da yake, ba mai maganan Kazaure. To yanzu gobe in ya samu ya sake samun wata kwana, irin kuɗin da yake faɗa cewa an nemi a bashi ya ƙi karɓa, lala gobe in ya sake samun wannan dama, ba kwa ganin akwai kari ba kuwa? Eh, ko kuwa yanzu shekara nawa zai yanzu yana ƙasa bai kan kujera? So duk wannan shi yasa lokacin muka ce a tashi, idan an samu wani yana ƙoƙarin ya kwatanta gaskiya, a goyi bayan shi. Shi zai sa mutum ya gane cewa yana da ƴan uwa, ta yadda gobe an ƙarfafe shi, sannan wani ma in ya ga wani abu na gaskiya an ƙarfafe shi. Amma mutum yana kallo cewa a iya fahimtarsa abin da ya ɗauko gaskiya ne, mutane sun bari an kai shi ƙasa, to wallahi an karya mai guwa kuma an karya ma wani gwiwa gobe. Kuma shine abin da ya faru tunda 'yan Najeriya suka ba zama aka tafi neman kashi, shikenan sai zama ba ta shi ake ba. Sannan kuma daga ƙarshe yanzu abin da aka yi na maganan kashi ɗin bai tafi a haba a mansura ba. Eh, waye ya ji jiki? Talaka ne kawai. Shikenan wani hisabin sai a lahira ai. To wannan yana daga ciki cin rashawa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Abubuwan da suke faruwa a ƙasar, in ka ji wasu al'amuran to kanka ba zai taɓa iya ɗauka ba dangane da wasu matsaloli da suke ainihin wato tafiya. Allah sai ya ce labisa ma kanu ya amalu, wannan tir da abin da suke aikatawa mabiyan. Aka kawo lamul qasmi ta rantsuwa, bi isa fi'lun madin li insha'i zammi ma al-ism al-mawsul kana fi'lun madin naqis da sunanta jumla ta ya amaluna ita ce fi mahallin nasbin kabaru kana. Da haka jumla gabaki ɗaya ta kanu ya amaluna ita ce silatul mawsul na ainihin wato ma na bi'isa da ainihin wato. Da haka wannan bi'isa tunda la insha'i ainihin wato zammi ne, yana da ainihin wato khabar da ake kaddara masa, ko khabarun ne li mubtada'in mahzufun taqdiruhu, wanda aka keɓance su da wannan aikin na zargi, to tur da su in ji Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine. Saboda haka zaka ga duk ƙasashen da ke yankin Afirka nan, ko da suna karɓar cin hanci da rashawa, zaka ga ba sa yadda ya tasiri wajen lalacewar ƙasarsu. Ai wa ma qawmi lutin minkum bi ba'id, ga Nijar nan ko ka shiga, ko da a ce suna yi, zaka ga ba su yadda ya tasirin da zai kawo cikas ga ci gaban ƙasar ba. Yanzu akwai wani da ya zo muka zauna da shi kan abin da yake tafiya akan harkar manya-manyan motoci wajen shigowar ƙwaya da safararta. Ya ce min wallahi ba yadda za a yi jami'an tsaro su iya sanin me ke tafiya a ciki. Ya ce amma nan Nijar yanzu An ɗibi ƙatti samari majiya ƙarfi madaka ƙato, saboda kada a shigan musu ƙasarsu da abin da ba daidai ba. Duk wata mota da ta tashi daga Najeriya za ta tsallaka nan, tana zuwa akwai inda za su saka ta a na'ura. In ba su gamsu da abin da ke cikinta ba, idan tirelar shinkafa ka zo da shi, billahi sai sun sauke ta ɗaya bayan ɗaya ba. In sai ta kama sai sun farke buhun ɗaya bayan ɗaya su juye. Ba dai matsalar ka ban an farke a mai maka da kayan ka yadda yake, to kakka damu, akwai ƙatti majiya ƙarfi da aka ɗauka aikin su nan a biya su albashi. Amma su bari a zo a shigan musu da abu ƙasa suna da tuhuma, wala ba sa yadda. Amma munan corruption ya sa sai a shigo da makami ta irin wannan hanya. Ana shigowa ko ba a shigowa? Sai a shigo mana da ƙwaya ta irin wannan hanyar. Yanzu ku duba ƙwayar da ake shigowa da ita musamman arewacin Najeriya, ka san cewa da gangan ake yi don a lalata mutane, a wargaza rayuwarsu. Kuma cin hanci yana cikin abin da ya yi tasiri wajen lalata irin waɗannan ainihin wato al'amara a cikin ƙasa. Da haka Allah ya ba mu shugabanni na kirki, mu kuma mu yi ƙoƙari mu zamanto muna ƙoƙarin kwatantawa akan waɗannan ainihin wato al'amara ɗin. Allah ya kai mu gobe, nan za mu tsaya a yi haƙuri. Wa bi hadal qadri kifaya. Mai ka rubutu ne nan? A wayanda ba su iya sawa a Kano su kawo kashi mana, wanda suke zuwa da kuɗi, ya ayyuhal jama'a ake magana, wanda su watakila wani yana ganin 200 ce 500 ya je ya saka a kan ɓata lokaci ne ko? To gashi nan mun wakilta Malam Anas a bashi in a masallaci ne. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.